Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na kuma dawowa game da wani sirri shi kuma akan ko wasu mutane da suka hau kan haƙƙinka suka yi shiru, ko kuma kake so ka karɓi abinka, ko irin zaka ga wasu mahaifinsa haka ya rasu, ana so a raba gado, an yi an yi, an samu masu taurin kai sun ce ba za a raba gadon ba, ko kuma wasu kuɗaɗenka ake bi, an yi an yi a bayar an ƙi. To ga hanyoyin da za ka bi cikin sauƙi, kamar ni yanda na yi aiki da shi nake ganin amfaninsa sosai, insha Allah yana da ƙarfi sosai. Farko dai kayan turarenka za ka nemi kafur, sai ka nemi jawi, sai ka nemi, ka samu kafur, ka nemi jawi, to insha Allah kayan turarenka ya haɗu. Ka samu kafur, sai ka samu jawi, sai hantiti. Yawwa, to su wannan su ne za ka haɗa da hantiti, su za ka haɗa kayan turare. Abin ka haɗa su kayan turare, to shikenan, sai ka zo ka yi alwalarka cikakkiya, ka yi istighfari, miftahul amal da yadda aka saba, sai ka yi nafilar raka'a biyu, sannan sai ka yi miftahul amal, sai ka zauna sai karanta Yasin ƙafa ɗaya ake karanta tak. Sati ɗaya, tsawon sati ɗaya za ka yi Yasin ƙafa ɗaya. Bari in koma da Yasin ƙafa ɗaya. Idan ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, sai ka karanta tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghni anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa mar'atuhu hammalatul hadab, fi jidiha hablum min masad. Sai ka kawo wal Qur'an innaka laminal mursalin. To haka dai za ka kawo aya ɗaya Yasin, ka kawo tabbat yada ƙafa ɗaya, kana zuba wannan hayaƙin turaren kana turarawa. Malam, sati ɗaya za ka yi, wallahi duk taurin kan mutum, duk wanda suke da sa hannu ko sun kai su nawa ne, idan ka karanta Yasin wal Qur'anil Hakim, ka kawo tabbat yada ƙafa ɗaya, sai ka kawo Allah wane da wane da suka hau kan dukiyar wane suka hana shi, ko kuma buƙata ta kaza da kaza, Allah ka yi min kaza, Allah wanda suka ka matsa suka hana su komai, Allah sai sun bani kaza na, ko kuma abu duk da niyyar da za ka yi dai a karmakallah, sai a yi wannan tsawon sati ɗaya insha Allah. Wani tun daga kwana 3 ma za ga wallahi abin gashi nan kawai su da kansu sun zo sun ce kai abin nan aje a yi shi, ko kuma abin sun ƙi yadda a yi, sai kawai aje a yi wannan abin, ko kuma a'a aje a raba wannan gadon kawai, ko kuma a'a kai ku ɗauki haƙƙin wani ku bai kayansa. Sai su ji kwata-kwata abin ya shige jikinsu, sun rasa me yake musu daɗi. Wannan sirri kenan insha Allah. Bari mu sake shigowa kuma. Assalamu alaikum warahmatullahi.